Ƙala Abul Hasan Almada'ini. Abul Hasan Almada'ini wanda su garinsu dama an yi annoban ma. An gane ko? Mada'in. Kanat dawa'ilu almashahura, annoba, annoba, annoba da aka yi, jam'i ne na da'un, ba mu da jam'in annoba mu. Kanat dawa'in, annoba, annoba, annoba da aka yi, almashahuratu, waɗanda suke sun shahara, al'izamu, manya, fil Islam, a musulunci, hamsatun, guda biyar ne, ma'ana waɗanda a tarihi tun daga zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma sun fi hakan da ya faɗa, amma iya waɗanda ya sani ne zai faɗa maka kawai. Kamar yanzu wani kwalara ya sani, wani ma bai san kwalara ba, wani korona ya sani, bai san kowace irin annoba ba. An gane ko? To shine ya ce ɗa'un shiruwayya, akwai ɗa'un na shiruwayya wanda ya gaya maka a ƙasa, an ka karanta za ka ga yadda za ka faɗe ta, cewa shiruwayya ita bai ƙasar shi ne shi almu'jama wanda aka yi wa ɗigo, ba sin ba, ba si ba ne, shi ne. Wa iskanu liya'i, sannan kuma ka ce ka yi ɗauri, ka ce shi, wannan yar ba ta da wasali. Wa dammun ra'i, kuma ka yi rufu'a a karar shiru. An gane? Fawawun sakinatun, akwai wawi amma babu wasali a kansa. Summa ya'un, sannan akwai ya, ya ɗin da aka faɗa, maftuhatun, wadda aka yi mata fataha. Summa ha'un, sannan kuma akwai ha takuri. An gane ko? Waya juzu fihi fatahu ra'i, amma za ka iya cewa ra ɗin walwawa, haka ma walwawi, haka ma wawu ma za ka yi masa fataha. Wa iskanu ya'i, kuma za ka yi ɗauri a kan yaɗin. Wa ƙasar ha'i, kuma za ka iya yin kasara a kan haɗin. Wa alal awwal a ƙasar muhaddisina, malaman hadisi mafi yawansu yadda muka faɗi na farkon suka fi faɗa, firaran min lafzi wai, dan kada ka shiga cikin laifin wai wayo da ya ce ya wailata na shiga uku, to da a kauce wannan. To wanda ita wannan ɗa'un da aka ta shiruwayya bil Mada'in, an yi ta ne a Mada'in fi ahadi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin manzo Allah, sanata 60 min al-hijra, shekara ta 6 bayan hijira. To ai an yi annoba Annabi da zuwansa Madina, wadda su Bila suke cewa Allah ka mai da mu Maka, Allah ka kashe mu huta. Ha Annabi ke cewa ya Allah, waɗannan mutane sun shiga uku, suna jin ƙyashin, suna jin haushin Madina nan, Allah ka sa musu san Madina dan su musu. Kaga da muna Maka wallahi da hankalin ya kwanta, suna Maka cikin musiba, amma yanzu zo cikin jin daɗi dan suna rashin lafiya kuma suke kuka. Ka san mutum haka yake. An fahimta ko? To kamar ana rigima ne yanzu, inda da ne dukkanmu nan ba wanda yake da riga uku in ba wayansu masu kuɗi ba, ba mai riga uku. Mutum zai je kasuwar Kurmi ya sai buhun gishiri ko guda biyu ko uku a ɗinka masa ya shara. Wandonsa nan ya yi katon faci saboda zama da gargaje. To amma yanzu gashi ga mutum yana da riga huɗu, biyar, shida, bakwai, har wani 10. Yanzu kamar jefin da gogoron nan kaje gidansa, akwati biyu za ka yi ka taho ka bar ragowar. Ka san Allah kuwa. Amma ko ban da Mallam Abubakar ɗin da kake kallo, rigunanka sun kai 20 ko? A ka ji ba? To a da ko duk ba waɗannan gaya maka. To da ka kullum ka dinga tuna ni'imar da Allah ya maka a yanzu. To da haka an yi wannan annoba a zamanin Annabi a Madina. To sun maɗa'una Amwas, sannan kuma sai annobar Amwas fi zamanin Umar bin Khattab radiyallahu anhu, wadda aka yi ta a zamanin Umar bin Khattab, kana bisham, a ƙasar Sham aka yi ta a Suriya. Mata fihi, ita kuma bacteria ce, wata bacteria ce ta zo ta shigo, suna cikin kwari, da haka iska in ta taho kun ga haka za ta yi, sai dai iska da yake tana da nauyi mai sanyi ta ɗanyo ƙas, ita kuwa mara mai zafi ba ta da nauyi, sama za ta yi, dama daga arewa za ta taho, haka kawai za ta yi ta wuce. Ta kudu ce mai nauyi mai sanyi za ta ɗanyo ƙas. Da haka suka zama sun samu kansu cikin rami kwari, Bacteriyan nan ta zo ta yi katutu, ba iska mai yawa da za ta kore ta, kuma babu abin nan antibiotics da za a sha. Mutane suka ta mutuwa. Aka ce da Abu Ubaida Aljarrah, mu tashi daga cikin kwarin nan. Ya ce a'a, shi yana nan, ai ba za a guje wa kaddara Allah ba. Bayan ya bar duniya ya yi wafati, Khalid bin Walid ya ɗauki shugabanci, ko Amr bin As, ya ce yanzu ni ne shugaba, mu tashi daga nan, ƙwayar cuta ta yi yawa a nan. Suka hau kan tudu, sai ka danna mutuwa saboda an kauce wa bacteria. An fahimta? To ita wannan ta Amwas ɗin, to a cikinta waɗanda suka mutu 25,000, mutum 25,000 ne suka mutu. Sun maɗa'un, sannan sai wata annobar kuma fi zamanin Ibn Zubair, a zamanin Abdullahi bin Zubair. Ita kuma a lokacin an yi juyin mulki, ya yi ƙoƙarin ƙwace gwamnati daga hannun Banu Umayya ya riƙe. Aka waye gari zamana cewa ana yaƙi tsakaninsa da mutanen Sham, kuma sai ana cikin yaƙi sai ga annoba. Misali, ana yaƙin Ojuku sai ga kwalara, abinda muka samu kanmu kenan a wancan lokaci. Ana yaƙin Ojuku kuma ga kwalara. An gane? To ita kuma an yi ta ne fi Shawwal, a watan Shawwal, sanata 69, shekara ta 69. Mata fi salasata ayyam, a kwana 3 kawai. Fi kulli yawmin, a kowace rana a cikin kwana uku nan waɗanda suke mutuwa 70,000, mutum 70,000 ne a kullum. Duk da cewa yawan bai kai hakan ba, amma dai ka san Bahaushe yakan wajen ba da labari. To da haka ba dole ne su kai 70,000 ɗin ba, amma dai 70,000 aka faɗa, amma ba dole ne yawan su kai kamar hakan an ka kalli wancan lokacin ba. To mata fihi da Anas bin Malik radiyallahu anhu, ‘ya'yan Anas bin Malik waɗanda suka rasu a wannan annobar, 83 ibna, ‘ya'yansa 83 ne suka rasu. Saboda ya binne ‘ya'ya 100 ko 83, kuma ya haifi ‘ya'ya 100, ‘ya'yansa wajen 200 ne ba wani abu. In aka haɗa da matattu, in aka haɗa ba matattu, ‘ya'yansa 100 ko 90.
Har da 'ya'yan 'ya'yansa maza malam ko 'ya'ya?
Na?
Har da 'ya'yan 'ya'yansa maza ko 'ya'ya?
To ina da barori, ina da kuyangi, tunda Annabi ya ce Allah ka bashi 'ya'ya da yawa, ka bashi kuɗi da yawa, kuma ka sa ya daɗe a duniya. Mu muna son guda biyan a ciki. A ƙwarai kuwa, Allah ya ba mu shekara 1000. Ka ji wai Malam Abubakar wai shekara 1000. Yanzu dan Allah ban da ganganci, dan shekara 80 da wani abu ita shekara 1000, to ai ba mu iya zama da kai lafiya. A kaji duk Allah ka yi gogowar banin zakarka, dan Allah ka taimaki dan tsohon nan, Allah ka gigita shi, ka canzo masa yan naira sile 50 ya son su fucika fucika, naira 50 50, buhu guda ka kawo masa gidansa. Ka san Allah kuwa dukkan.
Bayan wannan ma kana mun
To kaga shi ke na yi ai ba zai kai 100 bisa 100 ba.
Ƙara ma lafiya.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo Madina, da mutum ɗaya ba lafiya sai a zo a gaya masa, da wani ya rashin lafiya sai a zo a gaya masa. Sai yi ni tun safe ina yawo gidajen marasa lafiya. In aka zo aka ce wani ya mutu, a can an mutu, ita yawo gidajen mamatu. Aka ce ya Rasulullahi, wannan abin ba zai yiwu ba, a yi wanda zai yiwu, a ƙyale wanda ba zai yiwu. To ni ma haka ne, ka fahimta ko? To ran da matarka ta mutu zan je gidanka.
To ka samu mun amarya tukuna mai yayi.
To don haka ‘ya'yansa guda 83 ne suka rasu. Wakila wasu ko sun ce salasatun wasu ba'una ibnai, ‘ya'yansa 73 ne. Arba'una ibnan, ‘ya'yansa 40 ne suka rasu. Sun maɗa'unul fitiyat, sannan sai annobar da 'yan mata da sababbin aure suka ta mutuwa. 'Yan mata da ba su yi aure ba da 'yan mata da suka yi aure sabon aure, aka yi annoba, su suka fi kowa mutuwa, su suka fara mutuwa matukunna. Angwaye suka dinga rasa matayensu. Ita fi Shawwal, ita ma a watan Shawwal aka yi ta, sanata 87, shekara ta 87 bayan hijira.
Summa da'unu sanata 31, sannan sai kuma wami'a, sannan sai kuma annobar da aka yi a shekara ta 131 fi Rajab, a watan Rajab, washtadda fi Ramadan, da Ramadan ya shigo annobar ta karu, kamar yadda mu ma corona ko mu ma haka ta zo ai da Ramadan din. Allah ya kiyaye mu. Wa kana yuhsa fi sikkatil marbad, a hanyar Marbad kawai, wato kamar ka ce a Zaria Road ko Maiduguri Road ko Sokoto Road misali. To a wannan hanyar kawai da aka tsaya kirgawar da aka yi na masu tafiya makabarta, fi kulli yawmin, a kowace rana, alfu janazatin, jana'iza 1000. Kun san kamar wancan ta Anas fa, a wannan lokacin fa ba fa a zuwa makabarta, saboda za a waye gari a gida ɗaya mutum 20 sun mutu, kawai sai a rushe ɗakin a kansu kawai a huta, ya fi sauƙi. Saboda kamar yadda aka yi a corona, ana tafiya makabarta ana dawowa, ka je makabarta ka ga mutuwa can, mutuwa can, mutuwa can. To haka su ma suka dinga yi.
Dan mun je 11.
Na?
A kuloran mu 11.
11 a makabarta ɗaya. Eh to.
Muna binne ana kawowa 11.
To Allah ya kiyaye mu. To summa khaffa fi Shawwal, da watan Shawwal ya kama sai aka samu sauƙi. Wa kana bil Kufati, a ƙasar Kufa akwai da'unu sanata 50, an yi annoba a shekara ta 50 bayan hijira. Wa fihi, a wannan annoban ne tufiya Mugiratu bin Shuba, haziƙin fasihin nan mai basira mai kaifin hankali da hangen nesa, a cikinta ne ya rasu Mugiratu bin Shuba, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haza akhiru kalami al-Madaini, wannan shine ƙarshen bayanin da Abul Hasan al-Madaini yayi. Wa zakar Ibnu Qutayba fi kitabi al-Ma'arif, Ibnu Qutayba a cikin littafinsa al-Ma'arif ya ambata cewa an Asma'i, ya rubuto daga babban malamin Arabiyan nan Asma'i, fi adadin dawa'in, inda ya kawo adadin annoba da aka yi na hawa haza, shi ma kwatankwacin waɗannan ya kawo a yawa. Wa fihi ziyaratun, amma shi ya zo da ƙari wa na kasan, kuma akwai abin da wannan ya faɗa shi bai faɗa ba, akwai inda shi kuma ya faɗa wancan bai faɗa ba. Ƙala ya ce wasu miya ɗa'unar fitiyat, ana kiran waccan annoba annobar 'yan mata, li'annahu bada'a fil azari, domin 'yan matan da suka yi aure su suka fara mutuwa bil Basra, a Basra, wa Wasit da Wasit, wa Sham da Sham, wal Kufa da Kufa. Wa yuqalu lahu, ana kuma kiran wannan annobar da da'unin ashraf, annobar manyan mutane, domin limama tafihi min al-ashraf, dan manyan mutane sun mutu a wannan annobar. Kala ya ce walam yaqa bil Madinati wala Makkata da'unun qaddu, a Makka da Madina ba ya annoba ba. An yi mana wancan zamanin Sayyidina Umar da aka yi wannan ta Amwas, ai ta zo ta shafe su, har yake cewa da Zubairu bin Awam Sarkin Fawa, ya ce kada ka yanka sama da sa ɗaya, dan ba mai iya siye. Shi kansa gurasa da mai yake ci. Naga muku na albashi yake kara musu. Naga duniya da ban sha'awa take. Shi can Umar bin Khattab gurasa da mai, da man ya zama matsala ma yayi tsada, sai ya dinga cin gurasa da ruwa. In cikin sai ce kululululu, ya ce oho dai, duk kukan da za ka yi ba za ki ƙoshi ba sai mutane sun ƙoshi. Ya zauna da yunwa kullum. Sai ina zaune da nan sai ga wata jikarsa shige tana haka, yunwa tana janta, ana iska. Shi kenan ɗansa yana zaune, sai aka ce wannan yarinya fa abin tausayi. Sai Ibn Umar ya ce jikarka ce, ba ka hana mu jin daɗi ba. Ya ce oho, ba za ku ji daɗi al'umma su sha wuya ba. Da Allah ya sa a lokacin Najeriya da sun more, su ga yadda ake rashin kunya tsaba ga wato fitsara, ana wahala, wani kuma yana ƙara wa kansa ruwa da zai sha. 110 ko ƙarin albashi 114 kai abin nan percent. Oh kai, ai kaga ko ba banza mutane sa dinga shiga siyasa don su samu irin wannan banzar su more. To yanzu wannan kai ka ce waɗannan suna son Najeriya ko 'yan Najeriya? Ai babu.
Da aka Umar bin Khattab lokacin da aka yi wannan annobar, kowa randa aka wayi gari ya zama na cewa aka ce ka ji tausayin kanka, ka rage kanka wahala. Ishiki aka zo aka samu wani romo lafiyayye da wani ɗan nama da me aka ba shi ya ci ya ƙoshi, da ya kama bacci har da munshari har da mafarki ma, ina farka ya gama ni. To ina yake lokacin zai kulle matarsa? Ya ce, oh, kaga da muka shafi romon nan muka mallaka duba mun kai ga samun. Ita shi ma je sallah asuba bai san cewar ma ya mafarki ba. Ya can wajen ƙarfe 10 na safiya aka ce wannan kamar mani ne a jikin ita. Ya ce roman can da na sha ne na bacci kawai na ji daɗi na tafi. Sannan ya wanke rigarsa ya ira masalla asuba. Shugaba guda. To kaga? To Allah ya sauke. Amma dai duk da haka Najeriya ta fi ko'ina daɗi a duniya. Duk da tsiyar da muke gani muke ji, to Najeriya da kake kallo ba irinta a duniya in ba aljanna ba. To wa hazal babu wasi'un, magana game da annoba tana da faɗi. Akwai wani ma malami da ya rubuta littafi akan wannan abin da ya shafi annobar gaba ɗayanta. Wa fi ma zakartuhu, abin da na ambata yanzu, tambihun alama taraktuhu, kamar faɗakarwa ce akan ragowar bayanan da ban yi ba na annoba. Wa qad zakartu hazal fasala, wannan fasali da ne bayanin annoba, to na ambace shi a bisa min haza, da bayanin da ya fi wannan yawa, fi awwali sharhi sahihi Muslim, a farkon littafi na da na yi wa Muslim sharhi, yana nufin babban sharhin, don wannan wanda muke da shi rairayewarsa ce. Wabillahi tawfiq, gam da katrina ga Allah. Babu jawazu ilamu ashabil mayyiti, babin ya halatta a sanar da yan uwan mamaci, yan abokan mamaci, wa qarabatihi da danginsa, bi mautihi in ya mutu, wa karahatin na'ayi, amma banda tallan mutuwa. To nan kun san a al'adar Bahaushe da nauyi ka gaya wa mutum babansa ya mutu kai tsaye ko waye. To amma su malamai suna ganin tunda dai mutuwan nan dole ce, kawai gaya masa a mutu. Shi sa in ka je ƙasar waje da likita ya gama duba ka sai ya ce to ciwon nan naka fa shekara ɗaya zaka ka tafi lahira, ka koma gida ka shiga shirye-shirye. To kai kuma da ka da sai ka ce duk ƙarya ne, zancen banza ya faɗa, wai ka ji wai mutuwa ai ba a hannunsa take ba, ai a hannun Allah take. Za ka sai shan take, ina ta yawo ina harkoki yana kaza, fu sai ya ce bari tafi umara ma, ina tsammanin wannan umara za ta hana shi mutuwa. Sai je yi umara, sai kuma ya dawo ya kama menene da menene, shikenan kuma sai ka ji an ce an kwashe shi ko ina ya tafi asibiti, wani asibiti, asibitin can. Shikenan da ka je ka duba shi kwana ɗaya a yana ICU, ICU, eh, shikenan. Likita faɗa mai ya gaya masa shekara huɗu zai mutu, amma ya zo yana ta wasan banza, ina shikiyanci, ina ganin kamar mutuwar wasa ce, ilimi ƙarya ne. Sai fa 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 ai wani ne ya rasu, ai kwana ya dawo daga Indiya, kwana ya dawo daga Misira, kwana daga Ingila, wallahi talla ya dawo kamar gaske, kuma saukin mutuwa ne, an bashi chance dama ya je ya rubuce rubuce, wani nabi na bashi, wani ya ban ajiya, wani kaza, ke ga yanda zaki, kai ga yanda zaki, a'a ya ɗauka zancen banza ne, pap sai ya tafi lahira. Kamata idan aka gaya maka aka ce sauran shekara ɗaya ka mutu, sai ka samu waya kai ta bayani a ciki, ni kaza kaza kaza, duk abin da ranka yake so da ka tuna ka faɗa, da ka tuna ka faɗa, in ka mutu ka ce ku riƙe wannan ku karanta, shikenan. Amma sai mutane su ki, mutane ba sa son su ɗauki gaskiya. To shine nan yake cewa babu jawazu ilami ashabil mayyit, ya halatta a sanar da abokan mamaci wa qarabatihi da danginsa, bi mautihi, a gaya musu a ce wane fa ya rasu, a yi masa text wane ya rasu, a yi masa text wance ta rasu. Wa karahatin na'ayi, amma banda na'ayu. Na'ayu shine kururuwar da za a dinga zuwa a ce a je kasuwa a gaya wa duniya ta san wane ya mutu. To mu yanzu da ake faɗa a radiyo ba laifi ba ne, don me? Saboda rayuwar mutane ta riga ta yi nisa, sai Allah ya kawo mana handset, da ka ɗauki wayarka da ka harba sai ka harba kowa da kowa mutuwar. Saboda ana son addu'a, ana son a raka shi, ana son wani ba a ji bai ji labarin mutuwar wani ba sai ya ji ba daɗi. Yanzu kan Malam Abubakar ɗin nan Duk yadda ya kai ka da an ce da mu ya mutu aka yi mana kwana 3 da mutuwarsa, ai za mu ji haushi. Amma ran da ya mutu aka ce ai Malam Abubakar ɗazun nan ya rasu, jana'iza ƙarfe 7 na safiya, kaga sai mu ce a kai ta 9 saboda mu shigo da wuri.
Ana ma lafiya.
Ko? An fahimta ko? To kaga eh ba ya son mutuwa. Ba ya son mutu. To an hana na'ayu, amma yanzu kada ka ɗauki wannan sanarwar da ake a radiyo da talabishin ba na'ayu ba ne, wannan yanayi ne na rayuwa. A wancan lokacin alfahari ne da jin kai da ƙasaita da alfahari, yanzu ko ba wannan ne yasa ake yi ba, don sanarwa ce kawai. Rawaina marwaito fi kitabin Turmuzi, a littafin Turmuzi, wa Ibn Majah da Ibn Majah, an Huzaifa radiyallahu anhu qala. Domin tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mutuwar Najashi yana wata ƙasa, ashe ba laifi ba ne. Ice me ya ce? Mitu, iza mitu, shi iji Huzaifatu bin Yamani, iza mitu, in na mutu, fala tu'zinu bi ahadan, kada ku gaya kowa, wanda yake kusa ya je a zo a je jana'iza. Kada ka faɗi haka, kada ka yi aiki da wannan fahimtar tasa, ka ce wani ka mutu kada ya gaya kowa, kada ka yi, ka ƙyale mutane su san da mutane, baka san wa Allah zai karɓa addu'arsa a kanka ba. Yawwa, su Annabi ya ce a daina na ayu saboda alfahari, tsoro suke su yi abin da Allah baya so kawai. Da haka sai suke ganin wato idan tsakaninsu da haram mul 10 ne, to sai su ƙara ɗaya don su ƙara nesa da shi. An fahimta? To inni akhafu, ina jin tsoro an ya kura na ayan, kada ku je garin sanar da mutane ya zama na kamar nima ina kururuta mutuwa ta ne. Fa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, na ji manzo Allah yanha anin na'ayi, yayi hani akan kururuta mutuwa. Qala Turmuzi, Turmuzi ya ce hadisun hasanun. Wa rawaina, mun ruwaito fi kitab Turmuzi, a littafin Turmuzi, an Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wa sallam qala iyyakum wan na'aya, ku kiyaye, ku kiyayi kururuta mutuwa dan alfahari. Fa innan na'aya, domin kururuta mutuwa, min amal jahiliya, aikin jahiliya ne. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, an Abdullahi, daga Abdullahi bin Mas'udin dai, walam yarfa'ahu, bai ce Annabi ne ya faɗa ba, sai bar shi a matsayin kamar maganarsa. Qala Tirmizi, Tirmizi ce haza asahu min al marfu'i, cewar wannan magana ta Ibn Mas'ud ce ta fi a ce magana Annabi ce. Wadda afa Tirmizi riwaya ce ne, amma Tirmizi ya ce duk ruwayin suna da rauni, amma tunda magana ce ta wa'azi da jan hankali babu komai. Warawai na mun ruwaito fi sahihaini a Bukhari da Muslim anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah na annajashi ya sanar da mutane mutuwar Najashi ila ashabi, ga sahabbansa. Kun ga Najashi yana Habasha, amma Annabi ya ce yau Najashi mutumin kirki ya rasu, mu je filin idi mu masa sallah. Daga suka fita filin idi aka yi masa sallah. To wasu malamai suke cewa wai Annabi ya masa sallah ne saboda ba ya masa sallah can ba. Ijtihadi ne, kamar yadda Ibn Taymiyyah ya ce ba a yi masa sallah ba, ijtihadi ne. Kuma in aka tsaya aka kalli waƙi, ba zai yiwu a ce Najashi ya rasu a ce gaba ɗayan ƙasar Habasha ba wanda ya musulunta ba, ina sarki yana kan addinin musulunci, ai akalla a gidansa. Kuma babu wani dalili da ya zo ya ce da mu ai ba a yi masa sallah a garinsu ba ne shi sa Annabi ya masa. A'a, babu. Ko da Ibn Taymiyya ya ce ai dan ba a yi masa ba ne, wannan fahimtar su ce, ba wani dalili da ya gwada haka. Annabi ya masa sallah ko da dan girmamawa ko kuma dan ya jarraba cewar a'a a ƙara mutunta Najashin nan a san musulmi ne, saboda an samu wasu lalatattun shakiyai da suka zo suka rubuta littafi suka ce wannan Najashin ma ba a ma yi shi ba. Wasu ma suka zo suka ce Najashin nan ma bai musulunta ba, kawai dan da shakiyanci da tsiya. To haka da Annabi bai masa sallah ba, ai zancen sai a karɓa haka a ce kafiri ne.
Za ta ba lokacin sahabban nan sun baro can Habashan ne su Ja'far da
Ai su sahabbai sun baro Habasha tun shekara ta 7 bayan hijira. Ai ba Annabi ya aika masa da wasiƙa ya ce a ɗaura masa aure da Ummu Habiba, sannan kuma ya aika masa da wasiƙa ya ce ka shiryo mun mutane na su dawo. Shine ya shirya jirgin ruwa na sahabbai ɗaya, jirgi ɗaya kuma na kayan abinci da alatu da kuma kyauta a kawo Annabi. Ai su tun shekara ta 7 bayan hijira suka dawo.
Ba a ce wani ya zauna a can ba. Warawai na fi sahihaini, sai dai kawai da yake ƙasa ce da Kiristanci har yau ina da ƙarfin tsiya, shi yasa Turawan mulkin mallaka da basu mallake su ba, amma.